Dai ko kuma matsayina kika ce a wannan ƙungiya ko? To, na riƙe shugabancin ta kusan tsawon shekaru 2 da suka wuce. Kuma saboda ɗan nauye-nauye da suka ɗan yi min yawa ni kaina, na ga cewar ya dace na ɗan matsa gefe kuma a ba wasu dama don su zo su ɗora daga abin da muka gino ita wannan tafiya a kanta. To alhamdulillah, kuma a wancan lokaci an yi abubuwa masu yawa na ci gaban wannan sana'a tamu tsakaninmu da hukumomi, musamman na local government da na jiha da na federal ma gaba ɗaya. An yi mu'amaloli masu kyau, kuma alhamdulillah su kansu waɗanda suka karɓi wannan shugabanci a yanzu su ma suna ci gaba da tafiyar da abubuwan da muka bari a baya, kuma alhamdulillah kuma yana tafiya daidai.
An yi shirye-shirye da dama, kuma wannan kasuwa tana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni da ake ji da su, kuma suka kasance kasuwan tarihi da ake hada-hada ta wannan magani. Za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen shi kansa tarihin kafuwar wannan sana'a ta magungunan gargajiya, kuma a ce Islamic, a wannan kasuwa ta Kurmi.
To, kamar da kika faɗa, ita wannan kasuwa dai tsohuwar kasuwa ce. Kusan wanda ya san tarihin Kano, ko kuma a ce Kano, tarihinta ba zai cika ba lallai sai an haɗa da wannan kasuwa. Kusan ita ta haifar da duka wani kasuwanni da suke Kano. Kusan za a iya cewa duka daga wannan kasuwa suka fita, tun daga kan Sabon Gari, Kantin Kwari ne, kusan dai muke jama'u. Mafi yawanci dukkanin, tunda ana tarihi ana magana ta haura kusan shekara 500. Wannan kasuwa tun zuwan Larabawa da suke zuwa fatauci da waye da shauransu, nan za su zo su ɗan yi abubuwan da ya za a koma. Gaskiya kasuwa ce mai ɗimbin tarihi, kuma ita tarihin kafuwar wannan sana'a a wannan kasuwa shi kansa daɗaɗɗen abu ne. Saboda ita wannan sana'a da muke kiranta misali Islamic ko kuma a ce herbal medicine, abubuwa ne da ya shafi ɓangaren magunguna. Da farko dai an fara da magunguna da suka shafi na gargajiya, kuma sun daɗe ana mu'amalar su a wannan kasuwa. Sannan daga baya da abubuwa ya zama zamani ya zo, mutanen mu aka fara fita tafiye-tafiye ƙasashen Larabawa, da kuma ci gaban addini da ya zo, bincike na addini ya sa aka dinga karance-karancen littattafai na addini, aka dinga bayyana sunayen wasu magungunan, wanda ya sa misali dukkan wanda ya samu dama ya tafi wasu ƙasashen Larabawa, akwai itatuwan da ba mu da su. Wannan dalilin ya sa aka dinga zuwa ana nemo wasu magunguna da kuma wasu itatutuwan abubuwan wanda ba mu da su a wannan ƙasar, wanda aka shigo da su, kuma wanda alhamdulillah tun ana kawo su da a hannu ko a ɗan su a leda, gashi yanzu an kai ana kawo su kwantena ma za a kawo misali, sun wadaci al'umma, ba abin da za a ce da Allah sai godiya. Baki misali kamar irin su habbatus sauda, duka ƙasar nan ba za ki sami inda ake noman ta ba misali. Dole sai ka je ƙasashen Larabawa, maybe tun daga kan irin su Algeria, Saudiya misali, da a nan za a je a samu irin waɗannan kayayyaki. To kin ga wani abu ne da aka samu na ci gaba, to wannan muna yi wa Allah godiya akan wannan al'amari.
Kamar wane nau'ikan magunguna ake hada-hada a wannan kasuwa?
To, nau'ikan magungunan da ake hada-hada su suna da yawa. Saboda da farko akwai abin da yake kai tsaye magani ne, amma ba a haɗa shi ya zama misali magani ba. Yanzu in kika shiga cikin kasuwa za ki sami irin tun daga kansu citta, ita kanta za ki ga abu ne da ake amfani da shi, abinci ne amma kuma magani ce. Irin su kanumfari, wanda ina tabbatar miki da cewa duka duka Kano, ko in ce miki duk Najeriya, ba inda za ki je ki samu adadin quantity da kike so na adadin citta ko kanumfari fiye da wannan kasuwar. To kin ga abu ne wanda an daɗe ana amfani da su, irin waɗannan citta, kanumfari, misali masoro. Sannan aka tun daga kan abin da ya shafi irin su habbatus sauda ɗin na gaya miki, su zaitun, ganyen zaitun ɗin, oil ɗinsa, habbatus sauda ɗin, ita 'ya'yan nata da oil ɗinta, dukkaninsu kowanne alhamdulillah ba abin da zaki zo wannan kasuwar ba ki samu ba. Kuma zai wahala ki zo ki ce kina son wani quantity ba mu iya baki quantity da kike da buƙata ba.
To, duba da yadda kai bayanin cewa ana iya shigo da kamar habbatu sauda da ka ba da misali da ita cewa ana shigo da ita, ya kuke yi wajen tantance magani ko kuma daƙile hana bazuwar jabun magunguna? Tunda ka san a kowace sana'a akwai baza gurbi, akwai nagari, wani zai shigo don ya ɓata harkar ta hanyar da bata dace ba. Ya kuke?
To alhamdulillah, wannan muna ƙoƙari. Kin san aka ce ƙungiya daban, ita hukuma daban. Duk sanda muka samu irin wannan kalubalen, mukan sanar da hukuma Musamman irin hukumomin da abin ya dace da su ko kuma ya kamata mu je mu kai musu. Kuma alhamdulillah muna samun cikakken goyon baya kuma muna samun cikakken haɗin kai a tattare da su. Duk sanda muka samu irin wannan ƙalubalen, za mu je mu sanar da su, kuma za ki ga a ƙanƙanin lokaci sun ba mu ma'aikatansu, an zo an duba don a tabbatar da cewar an siyarwa da mutane abin da zai amfane su, ba siyarwa da mutane abin da zai zama ya cutar da su ba. Tunda kamar yadda kika sani, ita kanta wannan sana'ar amana ce misali da Allah ya ba mu. Da haka a matsayin mu na shugabanni dole mu ƙoƙarin mu ga mun kiyaye duka abin da za a kawo wanda za a siyarwa da al'umma, a tabbatar da cewa an siyar musu da abu mai kyau wanda ba zai cutar da su ba. Kuma alhamdulillah muna samun haɗin kai a gurin hukuma. Inda in zan baki misalin abubuwan da kalubalen da muka samu ko kuma irin abubuwan da muka samu na jabin, to wannan lokacin ma program din ba zai ɗauke mu in sanar da ke irin abubuwan da aka haɗu da su, waɗanda muka haɗu da hukuma aka daƙile al'amarin, kuma ba abin da za a ce da Allah sai
Wane yunƙuri ake na ƙara zamanantar da ita harkar?
To, yunƙurin sake zamanantar da ita shine dai kusan farko wayar da kan mutane. Kin san shine babban al'amari, mutane su kansu su fahimci al'amarin. To sannan ma za ka ɗora su akan ya za a zamanantar da mu'amalar. Alhamdulillah, kamar da na gaya miki, tun ana sayar da abun nan kwano kwano, ta kai yanzu misali ana sayar da su, za a sa su a leda a gyara su saboda gudun kura kar su shiga. To bayan yanzu misali kura a bayan leda, yanzu ana packaging ɗinsu. Misali an fara zuwa ga NAFDAC tana ba mu namba, za a zo a sa don ya zama cewa ta zo ta tabbatar da gurin da ake ai sarrafa magungunan cewar guri ne tsaftatacce kuma guri ne mai kyau. Alhamdulillah muna da kyakkyawan alaƙa da ita hukumar NAFDAC mai kula da harkar ci da abubuwa irin na abubuwan da ake ci. Alhamdulillah ana samun haɗin kai tattare da su, kuma duk sanda suka zo suka tabbatar da abubuwan da ake yi ko kuma gurin da ake yin sa ya inganta, suna ba mu lamba domin a ci gaba da sayar da waɗannan kayan cikin inganci. Wannan yana daga cikin dalilin ko kuma yana daga cikin abubuwan da muka yi na zamanantar da ita kanta wannan sana'a.
Amma ya kake kallon tasirin shi wannan magani namu na Islamic da kuma na Bature, musamman wajen karɓuwarsa ga al'umma, kamar yadda ka ce kuna wayar da kai, da kuma yanayin tasirinsa wajen kashe cuta ko wani abu?
To alhamdulillah, ai shi kin san tasirin abu ya danganta daga sanda kika jama'a sun karɓi wannan al'amarin. Saboda idan mutane suna amfani da waɗannan magungunan namu ba sa samun waraka, mu kanmu da muke siyarwa ba za mu samu damar siyarwa ba misali. Yau abin da yake nuna maka cewa lallai abin da kake yi misali ya ka samu karɓuwa, yau in ka sayar da guda 10, maybe gobe za ka iya sayar da guda 20 ko 30. To wannan shi yake nuna miki cewa lallai mutane sun karɓi wannan al'amari kuma sun yarda da shi, kuma yana ba su abin da suke da buƙata. Kamar da kike magana bambancinsa da na Bature, to bambanci ɗaya za mu iya gaya miki. Kusan dukkan mu abubuwan da muke sayarwa zai iya zama herbal ne. Abubuwa ne waɗanda za a iya cewa kai tsaye kamar abinci ne, waɗanda za mu iya cewa ba su da cika, ba su da chemical kamar yadda za a ce irin na Bature suke da su. Waɗannan kawai shine bambanci. Amma duka magunguna ne waɗanda suke kowanne ana amfani da shi, kuma ko shi kansa na Bature in ya cika ƙa'idojin da hukuma ta yarda da su, to kin ga abu ne wanda za a ce yana da inganci. To mu kanmu akan wannan tsarin muke. To amma dai gaskiya tasirinsa, yanda jama'a suka karɓi abun da kuma yanda jama'a su bayan an ba su abun ko kuma an ba su magani sun je sun yi amfani da shi, maybe za ki ga mutum ya je ya ba wani labari ma, ai na yi amfani da magani kaza kuma na samu sauƙi. To wannan kika shi yake nuna miki cewa tabbacin cewar nan jama'a sun karɓi wannan al'amari.
To yanzu wane kira za ka yi ko kuma wane tallafi wannan sana'a take buƙata, wanda inda za a kawo mata tallafi ta wannan ɓangaren daga hukumomi ɗaiɗaiku ko kuma dukkanin wasu mahukunta, za a ƙara samun ci gaba?
To wannan shine kullum abin da muke kira. Duk sanda muka samu dama irin wannan ta mu hira da ku, abin da ake ta kira kenan ga hukumomi misali da gwamnati. A gwamnati abubuwa sun mata yawa. Ɗaukan ma'aikata ba zai yiwu a ce dukkan al'ummar da suke ƙasar nan ko suke jihar nan ko suke local government a ce a gwamnati kowa sai ta samar masa da aikin yi ba. Amma ko da yaushe mukan samu, muka samu dama irin wannan ko muka je muka zauna da wasu shugabanni ko kuma ku a matsayin ku na 'yan jarida, mukan kira ga gwamnati cewa lallai ta shigo irin waɗannan ƙungiyoyi ko kuma irin waɗannan sana'o'i domin su tuntuɓe mu su ga wani irin taimako ya kamata ya yi wa al'umma. Maybe ɗan abu kaɗan suka taimaka a cikinsa misali, to zai shiga an samo wa da mutane masu yawa aikin yi. Kamar yanzu zan baki misali, yanzu akwai abin da in na nuna miki a nan gurin, kafin ya zo nan shago misali a zo a ce an kasa shi ana sai da shi, maybe sama da mutum 10 sun taɓa shi, kuma mutum 10 nan kowanne ya samu ɗan wani abu da zai wanda zai iya riƙe kansa. To kin ga abu ne wanda inda gwamnati za ta shiga cikin abun, to maybe za ki ga an daɗa samun ƙaruwa Fiye da abin da ake zato. Zai rage wa matasa rashin aikin yi da waɗannan abubuwan da muke fama da shi, insecurity, rashin tsaro da waye da sauransu, duka rashin aikin yi da zaman banza su suke kawo irin waɗannan abubuwa.
Kuma kana ganin sana'ar ita kanta tana ƙaruwa da ita gwamnati tana tallafa mata?
Sosai kuwa.
Kamar ta wani ɓangare?
Sana'a tana taimaka gwamnati ko kuma gwamnati tana tallafa sana'a nake so?
A'a, ita kanta sana'a wani tasiri ne da ita wajen ita tallafa ita kanta Najeriya ta hanyoyi daban-daban?
To ai da farko babban tallafi ma, ai duka mu 'ya'yan gwamnati ne zamu ce. Yau ina sana'a nan ni kaɗai, ya zama na jawo mutum 10 yana ƙarƙashi na, ai wannan shine babban tallafin da gwamnati ke da buƙata. Baya ga cewar misali abin da za a iya bayarwa na taimakawa al'umma waɗanda suke da fama da lalurar rashin lafiya, to kin ga ai wannan shine babban tallafi. Inda yanzu kin ga gashi yara ne a gaban ki suna hada-hada, suna abubuwa da sauransu. To ita gwamnati tana akwai wani tallafi da ya kamata ka bata da ya wuce wannan? Maybe inda ba ma tare da su, maybe da suna wani guri, maybe suna yin abubuwan da ba su kamata ba. To kin ga wannan ganin wannan shine baya da in kamar yadda na gaya miki, hira ta mun ce za mu ɗan faɗaɗa abun, za mu iya awa 1 ko awa 2 muna yi. Sai dai maybe in kun samu cikakken lokaci kuma mun samu cikakken lokaci, za a iya zuwa mu faɗaɗa zantuttukan insha Allah, wanda za a samu cikakken gamsu akan abubuwa da sauransu.
To a karo na ƙarshe, masu kallon namu dai za su so ka ƙare musu bayanin sunanka da sunan kamfaninka da lambar waya da kuma me da me kake sarrafa a kamfaninka.
To alhamdulillah, Kamar yadda na gaya miki dai, ni suna na Alhaji Ibrahim Ɗan Sarki, kuma ina cikin wannan sana'ar sama da shekaru 25 zan miki magana a taƙaice kenan.
Da kuma address.
Tun kafin mu buɗe waɗannan shagunan, misali zama mun jawo 'yan uwa da ƙanne da 'ya'ya, tun muna yi mu kaɗai, gashi yanzu 'ya'ya suna taimaka mana cikin ita kanta wannan tafiyar. To kin ga ai abu ne wanda yake an daɗe a cikinsa kuma ana da masaniya sosai a cikin al'amarin. Sannan kuma mukan taimaka duk sanda Allah ya bamu dama muka fita wasu wajen ƙasan nan, za mu yi ƙoƙarin mu ga cewar mun kawo al'umma abin da suke da buƙata wanda zai zama cewar ya amfana da su, wanda kuma za mu biyo da su ta halattacciyar hanya wanda ita kanta gwamnati za ta ƙaru. Maybe wani abin za a kai shi, misali a kawo shi ta airport ne, wani abin za a kai shi ta port ne, a ɓangaren ruwa kenan. Gwamnati za ta duba ta tabbatar da wani abin ingantacce ne, a shigo shi, kuma ki ga mutane ɗaiɗaikun jama'a sun zo sun siya, sun yi amfani da shi. Kinga ko ta wannan hanya ita kanta gwamnati tana ƙaruwa da al'amarin. Sannan ɓangaren sarrafawa, ko da yaushe ana yin bincike. Yanzu misali ina da kamfani, in kika duba signboard ɗina yana ɗauke da Ɗan Sarki Islamic Chemist misali. Ita kanta wata cibiya ce da take zama take bincike wajen magunguna, ta tabbatar da cewa ta fito da magunguna tun daga abin da ya shafi na gargajiya da abin da ya shafi na addininmu na musulunci. Mukan duba littattafai misali da suka inganta, misali waɗanda maybe a matsayin mu na musulmai malaman mu sun yi jawabi a kai, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan wasu abin da ya shafi magunguna da kuma yadda ya kamata a warkar da su. To muna ƙoƙarin binciken wannan don mu ga cewa mun sauƙaƙa wa jama'a. Me wani ba shi da wannan lokacin, mukan haɗa musu misali, mukan rubuta, wani kuma zai ga cikin yardar Allah sun zo sun sai waɗannan abubuwan, sun yi amfani da shi kuma an samu waraka. Wannan kusan daga cikin hanyoyin da muke bi kenan mu ga mun tabbatar da cewa mun yi abin da zai zama ya amfanar da jama'a.
Amma yanzu mutum yana fama da larura, ita wannan cibiya taka za a iya zuwa ne ka zo a matsayina na mara lafiya in ce na zo ban da lafiya ne a duba ni, ko sai na san magani in zo in ce a bani kamar zaitun ko habbatu sauda, ko kuma mutum zai iya kawo kansa kawai ya ce bai da lafiya, a ce me yake damunsa, a bashi magani? Ya abin yake?
To duka waɗannan
Kuna duba marasa lafiya ne ko sai da magani kawai?
A'a, mukan duba duka. Abin ya zama ɓangare biyu ne. Kin san akwai wanda zai zo kawai ya ce miki kawai ina son abu kaza. To wannan baka da buƙatar sai ka tambaye shi Me yake damun shi.
Me yake damun?
Maybe wani sirrinsa ne misali ba ya so ya faɗa. Wani kuma zai zo ya ce yana buƙatar da Allah yana fama da larura kaza. Maybe kamar inda na gaya miki, a irin binciken da muka yi, akwai bincike na zamani da mukan yi, kuma akwai bincike wanda yake abu ne wanda aka taso da shi iyaye da kakanni tun kafin zuwan na'urori ma misali da suke gano cututtuka. Akwai abin da misali a'a mun gaje shi a gurin iyayenmu da kakanninmu cewa an fahimci mutum yana da wani yanayi, to an san abu kaza ne yake damunsa. Akwai kuma larura da ita kanta in an zo ba ma ƙoƙarin mu ba da magani akan ta, mukan ba mutum shawara ya koma asibiti domin a bincika cewa lallai wannan abun kai tsaye ka ba mutum magani, wani lokacin zai zama ya samu matsala. Wani muna ƙoƙarin wayar da kan mutane akwai larurar da za su yanzu kamar misali ɓangaren ido. Zai wahala kawai ki zo ki ce mana kina ciwon ido, kawai mu ce miki a ga wani abu kawai ki je ki sa a idon ki ko wani abu su. Mukan ba wa mutum shawara wannan ya je asibiti. Kin gane ko? Saboda larura ce wacce take da haɗari, kuma guri ne wanda ke da haɗari. Maybe kai tsaye da ka ba mutum wani abun, zai iya zuwa ya je ya sami matsala a idonsa. To akwai abubuwan da muke auna wanda muka ga cewa muna da ilimi a kansa, Mukan ba wa mutum shawara ko kuma muka tura shi akan maganin da ya dace. Wanda muka fahimci cewa bamu da ilimi akan wannan abu, mukan ba mutum shawara ya tafi gaba domin ya je a binciki cewar me yake damunsa. Kullum kamar abin da kika faɗa, akwai abin da muke da buƙata su kansu ɗin na na'urorin gwaje-gwajen da za su iya nuna mana me yake damun mutum. Waɗannan kusan a yanzu kusan abubuwan da muka rasa kenan. To amma in mutum ya je, misali ya je ya bincike, aka tabbatar masa da cewa ga abin da yake damunsa, kamar yanzu kin zo kin ce min kina zazzaɓi ko kina ciwon kai, zan iya ce miki je ki test misali. To in bayan kin yi, za mu iya sanin misali a typhoid ne yake damun ki ko malaria ce take damun ki. To kuma irin abubuwan da muka yi, Allah ya sanar da mu, akwai abin da za mu iya baki in Allah ya da kina fama misali da malaria, in kin sha, Allah za ki samu waraka. Amma kai tsaye mu zo mu ce kawai mun dora ki a magani, maybe a kina fama da zazzaɓi misali, shi zafin jiki abubuwa da yawa na iya haddasa shi, ba wai kawai zazzaɓi ba ne misali zai iya, ko malaria ce ko typhoid zai iya haddasa miki zafin jiki. Akwai abubuwa da yawa. Wannan mukan ba da shawara kuma mutane suka ɗauki wannan shawarorin cikin yadda Allah, kuma za ki ga an sami abin da ake da buƙata.
Gaskiya ne. To yanzu ga wanda yake so ya zo wannan cibiya taka ya a duba shi ya samu waraka da yardar Allah.
To kamar yadda kika sani, muna nan kasuwar Kurmi, a wani layi da ake kira layin Baba Kusa ko kuma a ce layin 'Yan Kabewa. Duka wanda ya shigo ya tambayi shagon Ɗan Sarki zai same mu a wannan guri. Kuma mukan buɗe duka ranakun sati, mukan buɗe wannan shago tun daga ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Kuma kamar yadda kika faɗa, lambobin wayar da ake samun mu a wannan guri, da farko akwai lamba ta wanda mutum da yake nema a matsayina na ciyaman za a ce na wannan cibiya. Akwai kamfaninnika a ƙarƙashi na, misali kamar Ɗan Sarki Islamic ɗin kamar da na gaya miki, akwai kamfanin mu na Alhilal Islamic Herbal Medicine, sannan akwai kamfanin mu na Shifa'ul Khairi. Waɗannan dukkanin kamfaninnika suna samar da ingantattun magunguna, kuma kai tsaye ana iya samu na a lamba wadda take mai lamba 080 434 44 1265. Wani ana samu na kai tsaye ga wanda yake da bukatan Allah da duk inda ya same mu, duk da ya kiran Allah yadda za mu ɗauka, kuma za mu yi magana da shi, kuma Allah da za mu fahimtar da shi, kuma za mu sanar da shi duka abin da ya tambaye mu cikin yadda Allah.
Madalla, muna
Insha Allah.